Ɗan Adam ya Rabbi, har ma da duk halittu, giwa, fara da ɗan kada ya Rabbi. Roƙo muke a gunka ta'ala, sanya mu hau gada ya Rabbi. Dukkan fitintunu na ƙasar nan kare cikin gari har daji.
Ciyaman Makban Jigo. Maza mata muna murna da zaman kafin ciyaman ne.
Ciyaman Makban Jigo.
Kaftin Bakoji ne namu.
Maza mata muna murna da zuwan kaftin ciyaman. Ciyaman Makban Jigo.
Kaftin Bakoji ne namu.
Maza mata muna murna da zuwan kaftin ciyaman.
Bismillah rabbana Allah mai wa bayin sala haula.
Kaftin Bakoji ne namu.
Allah ke ba mu koyaushe cikin lamarinsa baƙila.
Ciyaman Makban na Kano.
Allah yi dubun salati gun manzo na daga Abdallah.
Kaftin Bakoji ne namu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau ne ƙungiyar Miyetti Allah ta jihar Kano ta gudanar da taron bita na kama aiki ga sababbin shugabanni da ta ba takaddun kama aiki zuwa ciyamomi na ƙananan hukumomi da shugabanni na kowane zone, wanda aka nuna musu yadda za su gabatar da aikace-aikacen ita wannan ƙungiya. Sannan a gurin taron an samu halartar manya-manyan baƙi da suka zo gurin wannan taron. A cikin gurin taron akwai Alhaji Yusuf Kabir Yusuf, ciyaman na SUBEB. Sannan akwai al'ummar mutane da suka haɗu a gurin. To za mu kawo muku jawabi yadda ta kasance daga bakin Alhaji Yusuf Kabir Yusuf, ciyaman na SUBEB, wanda ya yi jawabi a yanayin ilimi da zamantakewa da kuma yadda su Fulani za su gudanar da harkokinsu a duk inda suka kasance suka tsinci kansu, da kuma alƙawarka da ya musu a gurin.
Duk wani abu da za mu yi, matuƙar bamu da ilimi to da matsala. Hatta kiwon dabbobin da ake yi, matuƙar babu ilimi fa akwai matsala. So zamani ya canza, tun da ya canza kuma dole mu rungume shi, ko ba haka ba? So akwai abubuwa da yawa a nan gidan da muka bujuro da su saboda 'ya'yan Fulani. Yan sati mai zuwa ma malamanmu da suke koyarwa a makarantun 'ya'yan Fulani za mu yi musu bita don mu ƙarfafa musu gwiwa da ake ƙarfafa malaman Turanci da malaman lissafi. So a gunmu ilimi wajibi ne ga kowa, babu zancen yare. So matuƙar haka ne kuwa, to 'ya'yan Fulani mu da muke daga tsatsansu, wajibinmu ne a ilmantar da su. So kuma sakatarorin ilimi muna gaya musu cewar don Allah su duba mana makarantun Fulani da suke buƙatar taimako duk shekara, mu dinga sa su a gine-gine da sauransu. So muna da abubuwa da yawa gaskiya wanda muka shirya wa makarantun Fulani. So na ji daɗi matuƙa da aka ce a wannan guri kuke wannan taro. So ku filin cewa wannan gida naku ne, domin ɗanku ne yake jagorancin wannan gida. Kuma ina jan hankalin su shugabannin wannan ƙungiya cewar harkar ƙungiyanci amana ce. Su yi ja mutanenmu yadda za mu samu nasara, yadda za a shigo da mu duk al'amarin da ake yi a ƙasa baki ɗaya. Kuma kun san matsalolin da muke fuskanta ba ma a jihar Arewa ba ko a Kano ba, a ƙasa baki ɗaya. To ba za mu iya cimma manufarmu na kau da wannan matsaloli ba sai mun samu ilimi, mun samu haɗin kai. Ne muku fatan alheri, Allah ya mana jagora. Wannan gida naku ne, so Allah ya mana jagora. Na gode ƙwarai da gaske.
To bayan ciyaman na SUBEB Alhaji Yusuf Kabir Yusuf ya gudanar da jawabinsa kamar haka, sannan aka samu jawabi daga bakin shi shugaban ƙungiyar, Ambasada Abdullahi Bakoji, ciyaman na Miyetti Allah, wanda ya gudanar da jawabinsa shi ma kamar haka.
Da ya ba mu dama muka kammala taron naɗa kwamitin riko na ƙananan hukumomi guda 44, gami da masu ba da shawara na musamman, zonal ciyaman, sakatarori, a shugabannin mata na ɓangarori da shugabannin matasa na yankuna, wato yankin Arewa, kudancin Kano da kuma tsakiya, wato Kano South, Kano North da Kano Central. Sannan kuma wadda muka yi a 2 ga watan Fabrairu na wannan shekara ta 2025. A yau kuma gashi Allah maɗaukin sarki ya sake tara mu domin ba don komai muka kira wannan taro ba sai don mu gaya wa su.
Kamar masu ba da shawara na musamman ga wannan ƙungiya tamu mai albarka, mu gaya musu ayyukansu, mu bayyana musu. Idan suna da wasu tambayoyi, su yi tambayoyi, sannan a bayyana a gaban kowa da kowa domin ya san ayyukansu, kuma mu gabatar da su, a san su, mu san su, su san shugabancin ƙungiyar Miyetti Allah gabaki ɗayanta. Sannan kuma su ma zonal ciyamomi na yankuna kenan, da shugabanni na mata da na matasa da sakatarorinsu, su ma a gaya musu ayyukansu, a koya musu, a kuma nuna musu. Sannan kuma ku wadda aka ba wa riko, ku gansu, ku san su, su ma su gan ku, su san ku. Wannan zai taimaka mana ƙwarai da gaske, domin a wancan ranar cikin taro ne na jama'a da yawa, to shi yasa mun san ba kowa ya san kowa ba, wani bai gane fuskan kowa ba, wani ma mu da muke zaune a sama a gaban nan bai san wasu daga cikinmu ba, wataƙila ni kaɗai ya sani, wataƙila sai sakatare, wataƙila sai darekta. Bayan kuma ƙungiyar ƙungiya ce wanda take ɗauke da mutane 23. Kaga bai dace a ce mutum biyu ko uku kawai kuka sani ba, ya kamata a ce kun san kowa. Kuma ko ba komai mu ga fiskokinku, yadda ko a hanya aka haɗu za ka ci a wannan shine wane, ko dai baka ce faɗi sunansa ba, za ka iya ganewa ka ce wannan ɗan ƙungiya ta ce, ko shugabana ne, ko kuma shine shugabana na ƙaramar hukuma kaza ko makamancin haka. To wannan dalili shi yasa muka kira wannan taro a yau a wannan ma'aikata ta ilimin bai ɗaya, wadda kuma alhamdulillah ya Allah albarkace mu cikin taron shugaban gidan gaba ɗaya ya zo kuma ya ce gidan nan gidanmu ne, muna da dama koyaushe muka zo a wannan ya sallama mana, namu ne, gidanmu ne, duk abin da za mu yi mu zo mu yi. Wannan gata ne. Godiya ƙwarai da gaske. Kamar yadda na faɗi, a yau kuma gashi Allah maɗaukin sarki ya sake tara mu domin mu koya muku, ko kuma in ce mu tattauna kan aikin da aka naɗa ku domin aiwatarwa a wannan ƙungiya tamu mai daraja. Muhimmancin matsayin da aka naɗa ku, wadda yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. Saboda haka kun zama daga wannan rana na 2 ga watan da ya wannan wata da muke ciki, kun zama wakilan Miyetti Allah a matakin jiha, yankuna da ƙananan hukumomi. Wannan mukami nauyi ne kuma amana ce da dole ku riƙe da gaskiya da adalci. Ku sani cewa aikin da aka baku yana da muhimmanci wajen ci gaban makiyaya da dukkan al'ummar Fulanin jihar Kano baki ɗaya da ma Najeriya insha Allah. A matsayin ku na shugabanni kuna da nauyi kamar haka. Farko, kare muradun makiyaya da tabbatar da an ba su haƙƙinsu a cikin al'umma baki ɗaya. Sannan na biyu, yin aiki tare da hukumomi don hana cin zarafin makiyaya da warware matsalolin da suka shafe su. Wannan duk haƙƙoƙinku ne. Sannan tabbatar da zaman lafiya da haɗin kai tsakanin makiyaya da manoma a yankunanku. Sannan haɗa kai da hukumomin gwamnati wajen shigar da makiyaya a shirye-shiryen ci gaba da inganta rayuwarsu, wato a yankunanku kenan. Mu kuma a jiha wannan nauyin duka mu ma shi ne ya ratayu a kanmu, kamar yadda a yankunanku da ƙananan hukumominku shi ya ratayu a kanku. Wannan nauyi da nake ambatowa yanzu. Sauke nauyin da ƙungiyar ta ɗora muku ba tare da nuna son zuciya ba, saboda wasu dalilai masu muhimmanci. Shanu ne aka sata kuma Allah ya sa aka gano har aka kama barayin a Dawakin Tofa, yanzu haka yana can yana ta ƙoƙari. To wannan ɗaya daga cikin ayyukan ku kenan. Alhaji Kabiru shine shugaba na tsakiya kamar yadda aka ambata muku, za mu nuna shi, mu tsaye da shi, kowa ya gan shi. Sannan akwai Alhaji Abdullahi ya Garko, shi ma bai samu zuwa ba saboda wasu dalilai, ko yana hanya ko kuma makamancin haka. To shine shugaba shi kuma na yankin kudancin Kano gaba ɗaya. To wannan shine ayyukan ku shugabanni na zone, wato ku kasance shugabanni na gari da za ku riƙe ƙungiya da gaskiya da kuma riƙon amana. Sannan ku kula da shugabannin ƙananan hukumomi a yankunan ku, ku tabbatar da suna bin dokokin ƙungiya. Sannan kuma ku kasance masu bin doka da ƙa'ida wajen gudanar da ayyukan ku gabaki ɗaya. Sai kuma ayyukan sakatarori. Na sakatarori na wannan yanki? To sakatarori kuma ga ayyukanku. Wato ayyukanku shine rubuta bayanan ƙungiya da duk wasu muhimman takardu, haƙƙinku ne ku riƙe wannan aiki. Sannan shirya tarurruka da rubuta duk abubuwan da aka tattauna a wajen taro, duka aikinku ne idan Allah ya sa kun yi mitin ko makamancin haka. Sannan kuma taimakawa shugabanni wajen aiwatar da shirye-shiryen ƙungiya, dukkan wannan ayyukanku ne.
Sai ina mata, shugabannin mata na yankuna? To alhamdulillah, kuma ga naku ayyuka: kare muradun matan makiyaya da tabbatar da ana kula da haƙƙinsu da kuma duk wani abu na cigaban ƙungiya na musamman ɓangaren mata, ku ne za ku nemo musu. Sannan kula da shirye-shirye da suka shafi ilimi, lafiya da ci gaban matan Fulani, duka haƙƙinku ne, yana kanku, ku za ku kula da wannan ɓangare. Sannan taimakawa wajen wayar da kai ga matan makiyaya akan muhimman batutuwa, duka aikin ku ne. Fatan kuna gane muna yi a gaggauce saboda yanayi na lokaci, don ƙarfe 9 muka ce a zo mu fara taron nan, saboda masu gidan suna da taro kamar yadda muka gaya muku. Kuka ƙi zuwa, sai wajen 12 muka fara. Saboda haka dole mu yi a gaggauce, ba za ku samu jin abubuwan da muka tsara muku mu sanar da ku, mu koya muku yadda ayyukan ku suke ba. Sai kamar su shugabannin matasa na wannan ƙungiya tamu, su shine jagorantar matasan makiyaya tare da koya musu muhimmancin zaman lafiya da kuma ilmantar da su, duk haƙƙinsu ne wannan, su shugabannin matasa na wannan ƙungiya na yankuna. Sai taimakawa matasan makiyaya wajen samun wato shigar da su a harkokin ci gaba na ayyukan alkhairai a wannan jiha tamu mai albarka da ma ƙasa baki ɗaya. Sannan kuma da horar da su da koya musu da nuna musu yadda za su kauce wajen shiga cikin rikice-rikice da ayyukan da za su iya zubar da mutuncin ƙungiyar tamu, duka aikin ku ne, shugabannin matasa na yankuna wannan, da mu gabaki ɗaya, don duka za mu yi taimakekeniya wajen waɗannan ayyukan da muke kirgowa gabaki ɗaya. Sannan akwai abubuwa da kuma bayan wannan ayyuka da muka ce shine ayyukan ku, akwai kuma wasu ayyuka da muke buƙata su kuma a guje su, wato kamar rashin bin doka. Duk wani aiki da ba bisa doka ba dole ne a nisance shi a cikin wannan ƙungiya namu, idan har ka san kai dan wannan ƙungiya ne. Sannan cin hanci da rashawa, wannan ƙungiya ta dogara ne akan gaskiya da riƙon amana. Dole ne mu guji duk wani abu da zai bata mana suna na karɓar cin hanci ko cin rashawa ko tozartarwa ko cin dukiyar al'umma. Cin dukiyar al'umma kashi-kashi ne. Akwai shi ka shiga gonan mutum ka ci masa dawa, ka ci masa karmami, ka ci masa harawa, duka cin dukiyar al'umma ne, cin amana ne, ha'inci ne, zalunci ne. Ba ma son wani daga cikin ɗan ƙungiyarmu ya kasance daga cikin masu irin waɗannan halaye. Sannan rashin haɗin kai, kada mu bari rikici ko bambance-bambance su raba mu, domin haɗin kai shine mabuɗin nasara a kowace iriyar tafiya. Sannan sanya abadan son zuciya a shugabanci, dole ne mu zama masu adalci da daidaito wajen aiwatar da ayyukanmu gabaki ɗaya. Sannan daga ƙarshe, a matsayinku na shugabanni, kuna da rawar gani da za ku taka wajen tabbatar da ci gaban makiyaya da Miyetti Allah gabaki ɗayanta. Saboda haka dole ne ku kasance masu kishin ƙungiya da aiki tuƙuru domin tabbatar da an cimma muradin wannan ƙungiya tamu ta Miyetti Allah mai albarka. Ina fata kun fahimci nauyin da ke wuyanku gabaki ɗaya, kuma zan tabbatar da cewar muna ba da dukkan goyon bayan da ake buƙata don ku samu nasara a cikin wannan ayyuka naku da muka naɗa ku, insha Allah. Allah ya taimaka, Allah ya sa mu kasance masu adalci, Allah ya albarkaci wannan shugabanci namu gabaki ɗaya, Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu, Allah ya sa mu yi nasara, alkawuran da muka ɗauka Allah ya ba mu ikon cikawa, ya ba mu ikon sauke wannan nauyi. Allah ya ɗora mana gabaki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ngare Fulɓe e Hausa, tunda en woɗɓe lanyol men, e ɗo wayla ganyaaɓe men, e yiɗ hendita en dey, ɓe ngiɗ hawruki en kaɓen, ngare kakkilenen fa.
Da sunan sarkin da bai da ɗa ba shi da mata, marinjayi wahidun guda mun ka kaɗaita, buwayayye wanda shi kaɗai ne muka bauta. Muna tuba Zuljalali yaye mana cuta, ka kama muna Rabbana mu zan masu nagarta.
E Laamiiɗo ceniiɗo Allah kuɗɗaymi gimol am, in an tan torotomi ɓernde am yeyno atal am, to tokkaymi e yimre am nde hawtoyki lanyol am, e fuu Hausa e Fulɓe men ɓe laato.